ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yini na Alhamis wanda ya dace da 11 ga watan Jumadal Akhir a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 6 ga watan 7 shekara ta 2006 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasi na 26. Za mu tashi akan inda yake cewa wa yukabbiru alaiha arba'an, haka ne ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويكبر عليها أربعا وخمسا إلى 9 تكبيرات.
Ba mu karasa wancan ba? Za mu tashi kan hadisi na biyu kenan? To bismillah, hadisin Samura ibn Jundub ko?
الثاني.
Na'am.
الثاني عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وصلى على أم كعب ماتت وهي نفساء، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة عليها وسطها. أخرجه عبد الرزاق والبخاري ومسلم، والسياق له وأبو داود والنسائي والترمذي، وصححه وابن ماجه وابن الجارود والطحاوي والبيهقي والطيالسي وأحمد. والحديث واضح الدلالة على أن السنة أن يقف الإمام حذاء وسط المرأة، وهو بمعنى حديث أنس عند عجيزتها، بل هذا مما يزيده وضوحا، فإنه أصرح في الدلالة على المراد من حديث سمرة.
Jamil. Wato matashiyar maganar da muke ciki, inda ya kamata liman ya tsaya lokacin da yake yin sallah wa gawa, sawa'un liman ne tare da mamu ko kuma ma gawa ce ba a samu wanda zai sallace ta ba sai kai ɗaya. To ga ka'ida, idan namiji ne ake wa sallar za a tsaya a daidai kansa, in mace ce kuma za a tsaya a daidai tsakiyarta. To ya kawo hadisin farko ya yi magana a kai, yanzu zai kawo hadisi na biyu. An Samura ibn Jundub, an karɓo hadisi daga Samura ibn Jundub ibn Hilal al-Fazari. قال يتي صليت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ناي صلى أبايا النبي صلى الله عليه وسلم ثبت قريش، وصلى على أم كعب ماتت وهي نفساء. Yayin da shi annabi yayi sallah wa Ummi Ka'ab wadda ta mutu alhalin tana cikin wato naƙuda. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lis-salati alaiha wasaha, sai manzon Allah ya tashi wajen yi mata sallah ya tsaya a daidai tsakiyarta. Wannan hadisi na Samura ibn Jundub ya ƙarfafa wancan hadisi da ya wuce wajen bayar da fa'idar inda ya kamata mutum ya tsaya. Akhrajahu Abdurrazzaq As-San'ani ya ruwaito wannan littafi cikin littafin sa hadisi a cikin littafin sa al-Musannaf. Haka al-Imam al-Bukhari, haka al-Imam Muslim. Wasiyaqu lahu, jerin kalmomin da ke cikin nan na Imam Muslim ne. Wa Abu Dawud, haka Abu Dawud ya ruwaito, wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu wa Ibn Majah wa Ibn al-Jarud wa Tahawi wal Bayhaqi wa Tayalisi wa Ahmad. Ma laysa wal hadith wadih ad-dalalati ala anna sunnata an yaqifa al-imam hiza'a wast al-mar'a. Wato hadisin ya zama yana nuni a fili cewa sunna ita ce mutum ya tsaya daidai tsakiyar mace. Wa huwa bi ma'ana hadisi Anas, yayi daidai da hadisin ko kuma ta fuskar ma'ana ya dace da hadisin Anas inda ya ce inda ajizatiha, mutum zai tsaya daidai kogunta, kaga dai tsakiyar ta dinke. Bal hadha mimma yaziduhu wuduhan, abin da ke karawa wannan hadisi fito da dalalar fili ya fi na wancan. Fa innahu asrahu fi dalalati ala al-muradi min hadisi Samura. Shi hadisin wato Anas da ya ce inda ajizatiha ya fi nuna inda ake ya kamata mutum ya tsaya sama da hadisin wato Samura da ya ce wasaha ko hiza'a wasaha. To daga nan sai matashiyar magana ta gaba. Matashiyar magana ta gaba ta shafi adadin kabbarori da mutum zai yi lokacin da ya tsaya wajen sallar gawa.
Yace me?
ويكبر عليها أربعا أو خمسا إلى تسع تكبيرات، كل ذلك ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأيها فعل أجزأ، والأولى التنويع، فيفعل هذا تارة وهذا تارة، كما هو الشأن في أمثاله مثل أدعية الاستفتاح وصيغ التشهد والصلوات الإبراهيمية ونحوها. وإن كان لابد من التزام نوع واحد منها فهو الأربع، لأن الأحاديث فيها أكثر، وإليك بيان ذلك.
Wa yukabbiru alaiha arba'a, shi masallaci gagawa zai kabarbari guda huɗu alaiha bisa gagawa lokacin da zai sallah, aw khamsan ko biyar, ila tis'i takbirat, har ya zuwa kabarbari tara. Wato ya zai kabbara huɗu idan yana so, in ya ga dama biyar, in ya ga dama shida, in ya ga dama bakwai, in ya ga dama takwas, in ya ga dama tara. Kullu zalika sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kowane ɗaya cikin abin da aka lissafa maka ya tabbata daga annabi. Fa ayyuha fa'ala ajza'ahu, duk abin da ya aikata ciki ya wadatar. Wal aula at-tanwi'u, mala ya ce abin da yafi dacewa shine mutum ya nau'anta, ya riƙa yi kala kala. Yau idan an zo wajen wannan gawa kai ne liman kai kabbara huɗu, wata rana idan an je wajen wata gawar kai biyar, wata rana idan an je wajen wata kai shida, dan kama mai sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ku? Fa yaf'alu hadha taratan wa hadha taratan, wata rana yayi wannan, wata rana yayi wancan. Kama huwa sha'nu fi amsalihi, kamar yadda hakan ya dace dama a kwatankwacin irin wannan ibada. Idan an sami ibada ɗaya ana yin ta ta hanyoyi daban-daban, to kar mutum ya lazanci hanya ɗaya, sai wata rana ya ta wannan hanyar, wata rana ya ta wancan hanyar. Mislu adiyatul istiftah, kamar addu'o'i na buɗe sallah, du'a'ul istiftah da ta zo da riwaya daban-daban. Wasiyaqi tashahhud, da sigogi daban-daban na tahiyya a cikin sallah. Was salawat al-ibrahimiyya, da sigogi daban-daban na as-salatul Ibrahimiyya wajen siga bakwai ko takwas. Wa nahu ya da makamantansu. Abin nufi kar mutum ya lazanci siga ɗaya. Ta'ati bi hadhihi sighati marra wa ta'ti bi sigatin ukhra marratan ukhra, wa hakaza hatta ta'ti ala sunnati kulliha. Dan wannan sai baka damar aikata dukkan abin da manzon Allah ya tabbata cewa yayi shi. Wa in kana la budda min iltizami naw'in wahid, in ko mutum yana ganin shi baya da kwakwalwar da zai haddace duka, zai rikice, shi ɗaya kawai zai riƙe, fa huwa al-arba, to sai mutum ya lazanci yin kabbarori guda huɗu. Li'anna al-ahadith fiha akthar, domin hadisan da suke nuna a rinka yin kabbara guda huɗu a sallar gawa su suka fi yawa. Wa ilayka bayanu zalik, ga bayanin haka nan gare ka. Shi da wa ilayka bayanu zalik.
أما الأربع ففيها أحاديث عن جماعة من الصحابة. الأول عن أبي هريرة رضي الله عنه، وقد مضى حديثه في المسألة 59 السابق في الصلاة على النجاشي، وأنه صلى الله عليه وسلم كبر عليه أربعة. الثاني عن ابن عباس رضي الله عنه، ومضى في المسألة المشار إليها في حديث الصلاة على الرجل الذي دفن ليلة في السادس، الحديث 1 صفحة 87. الثالث عن يزيد بن ثابت رضي الله عنه في صلاته صلى الله عليه وسلم على مولاة لبني فلان في قبرها وهو في المكان المشار إليه بعد حديث ابن عباس بحديث. الرابع عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته صلى الله عليه وسلم على المرأة المسكينة في قبرها، وحديثها مذكور عقب حديث يزيد بن ثابت المشار إليه آنفا.
Jamil ya ce ammal arba'u, idan kana son ka san riwayoyi da suka nuna yin kabarbari guda huɗu wajen sallar gawa, fa fiha ahadithu an jama'ati min as-sahaba.
الخامس عن أبي أمامة.
Game da wannan akwai hadisai daga adadi na sahabban manzon Allah. Na ɗaya an Abi Huraira, hadisin Abu Huraira wanda ya riga ya shuɗe a mas'ala ta 59 fi salati ala najashi, inda ake bayanin sallar da aka yi wa najashi, salatul ghaib, wa annahu sallallahu alaihi wa sallam kabbara alaihi arba'a. A cikin hadisin an nuna annabi yayi kabarbari huɗu ne. Asani na biyu an ibn Abbas, hadisin Abdullah dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Wa madha fil mas'alati al mushari ilaiha min hadisi salati ala ar-rajul alladhi dufina laylan. Shi ma wannan hadisin ya riga ya wuce A mas'alar da aka ambata maka ita, mas'ala ta 59, wanda ake magana dangane da sallah ga wani mutumin da ya mutu da daddare. An gane ko? الثالث حديث نوكو أن يزيد بن ثابت في صلاته على مولاة لبني فلان في قبرها، وهو في مكان المشار إليه بعد حديث ابن عباس بحديث. Wato hadisin Yazid ibn Sabit wanda yake magana dangane da sallar da annabi yawa wata baiwa ɗantatta libani fulan fi qabriha, dan yaje kabarin ta yi mata sallah kenan. Wa huwa fil makan al mushari ilayhi, hadisin yana can wancan wurin da muka nuna maka dazu ƙarƙashin mas'ala ta 59 kenan. Ba da hadisi ibn Abbas bi hadisi, in ka shallake hadisin Abdullah dan Abbas da hadisi ɗaya, sai ka zo kan wannan da muke maka nuni gare su, ma'ana duk sun wuce a baya. الرابع حديث نقول عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، an karɓo daga wani sashi na sahabban annabi, fi salatihi alal mar'ati miskina, inda annabi yawa wata mace miskina, wata talakar mace sallah, fi kabariha, ita ma har kabarinta. Wa hadithuha mazkurun aqiba hadith Yazid ibn Thabit al-mushari ilayhi anif. Hadisin ta an ambace shi a bayan hadisin Yazid ibn Thabit al-mushari ilayhi anif. A can na ce an Yazid ibn Thabit, na ce Yazid na mai da shi wato mamnu min as-sarf. A nan kuma na ce hadisi Yazid ibn Thabit. Me yasa? Kuma duk kalma ɗaya ce, ba kuma fahimci ma me nake cewa ba. Ci gaba, Abdullah. To me nake nufi? Eh, can an Yazida ibn Thabit, an Yazida ibn Thabit, nan wurin kuma Yazid ibn Thabit, hadisi Yazid ibn Thabit, saboda an yi idafar sa, tunda an yi idafar sa kaga zai karɓi kasra kenan, ina fata an fahimta. Amma da babu, da ba zai karɓa ba kenan. الخامس.
الخامس عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: السنة في الصلاة على الجنازة أن يقرأ في التكبيرة الأولى بأم القرآن مخافته، ثم يكبر ثلاثة، والتسليم عند الآخرة. أخرجه النسائي وعنه ابن حزم بإسناد صحيح كما قال الحافظ في الفتح، وسبقه النووي في المجموع، وزاد على شرط الشيخين. وأخرجه الطحاوي بنحوه وزاد في آخر الحديث: قال الزهري: فذكرت الذي أخبرني أبو أمامة من ذلك لمحمد بن سويد الفهري، فقال: وأنا سمعت الضحاك بن قيس يحدث عن حبيب بن مسلمة في الصلاة على الجنازة مثل الذي حدثك أبو أمامة، وإسنادها صحيح أيضا، وهي عند النسائي، ولكن لم يجاوز فيها الضحاك بن قيس. وكذلك رواه الشافعي بزيادة في متنه كما يأتي في المسألة 79.
جميل. Na biyar, hadisin Abu Umama. Malam a ƙasa ya ce laisa huwa Aba Umama al-Bahili. Akwai sahabi ne shahara Abu Umama al-Bahili, ba shi ake nufi ba nan, as-sahabi al-mashhur, bal hadha akhar ma'rufun bi kunyatihi aidan. Wannan wani mutum ne na daban wanda shi ma ya shahara da alkunyarsa, ana ce masa Abu Umama. Wasmuhu As'ad, sunansa shine As'ad. Wa qila Sa'ad bin Sa'ad ibn Hanif al-Ansari. A wani kaulin an ce sunansa Sa'ad ibn Sa'ad ko As'ad ibn Sa'ad ibn Hanif al-Ansari, ma'adudun fi sahaba, shi ma ana kidaye shi cikin sahabbai. Lahu ru'yatun wa lam yasma' min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da falalar ya gamu da annabi, ya ga annabi, amma bai taɓa ruwaito hadisi daga wajen annabi. Wal hadithu min marasil sahaba. Wannan ya zama daga cikin hadisan da ake kira marasil sahaba, wato wani sahabi wanda tarihi ya nuna bai taɓa ruwaito magana daga annabi ba, amma ya zo sai annabi ya ce. To kaga kenan lalle wani sahabi dan uwansa ya faɗa masa kenan, wanda hadisin sa hadisi ne mursal. Qa'idan hadisin mursali kuma da'ifi ne, amma marasilus sahaba gaba ɗaya laha hukmul ittisal. Kun gane? Dan haka dai Abu Umama a nan gurin ba shine Abu Umama al-Bahili ba, shi ma dai wani sahabi ne mai wannan suna.
Radiyallahu mai wannan alkunya radiyallahu anhu qala as-sunnatu fi salati ala al-janaza, ya ce sunna dangane da yawa gawa sallah an yi qira'a ko an ya qira'a fi takbirati al-ula bi ummi al-qur'an. Shi liman ko mai sallah a kabbaran farko ya karanta Fatiha mukhafatatan, a ɓoye ba a bayyana ba. Thumma yukabbiru thalathan, sannan sai ya kabarbari guda uku a baya. Wa taslimu inda al-akhirah, zai sallama a wurin kabbarar ƙarshe. Kaga shi ma dai wanda yanzu da kabarbari nawa yake kenan? Hudu. Sannan ya fa'idantar da mu cewa a cikin sallar gawa ana karanta Fatiha, wanda wannan kuma akwai hadisi, wani hadisin da yake nuna haka, hadisin Abdullah da Abbas. Kila nan gaba inda ya zo yin bayani zai kawo mas'alar karatun Fatiha a cikin sallar gawa, game da sallar gawa. Wannan hadisi na Abu Umama wanda shine As'ad ibn Sa'ad ko Sa'ad ibn Sa'ad, akhrajahu an-Nasa'i wa an Ibn Hazm. An-Nasa'i ya rawaito shi daga wajen Nasa'i ne, shi Ibn Hazm ya rawaito kuma bi isnadin sahih kama qala al-Hafiz fi al-Fath, sanadi sahihi kamar yadda Hafiz ya faɗa haka a cikin Fathul Bari. Wa sabaqahu an-Nawawi fi al-Majmu', Imam an-Nawawi ya riga Hafiz faɗin haka a cikin littafin al-Majmu' wa zada ala shart ash-shaykhayn, ya ce ala shart ash-shaykhayn kuma. Wa akhrajahu at-Tahawi bi nahwihi wa zada fi akhir al-hadith. Al-Imam at-Tahawi ya rawaito wannan hadisi kwatankwacin kalmomin da ke nan, a ƙarshe ya ƙara kalmar qala az-Zuhri. Al-Imam az-Zuhri Ibn Shihab az-Zuhri ya ce fa zakartu alladhi akhbarani Abu Umamah min zalika li Muhammad ibn Suwayd. Shi al-Imam az-Zuhri tabi'i ne, sai ya ce wannan abin da Abu Umama ya labarta man sai na ambata shi ga Muhammad ibn Suwayd al-Fihri. Fa qala, sai ya ce wa ana sami'tu ad-Dhahhak ibn Qais yuhaddithu an Habib ibn Maslama. Ni ma da kake labarta ma wannan hadisi, ni ma Dhahhak ibn Qais ya bani labarin wannan hadisi, shi kuma ya ji shi daga Habib ibn Maslama fi salati ala al-janaza, dangane da yawa gawa sallah, misla allazi haddathaka Abu Umama, daidai da irin abin nan da Abu Umama ya baka labari, ni ma shi Dhahhak ibn Qais ya ce da ni Habib ibn Maslama ya bashi labari. Wanda shi ma Habib ibn Maslama sahabi ne, kamar da malam ya faɗa ana a ƙasa, ya ce Habib ibn Maslama ibn Malik al-Fihri al-Makki, wa kana yusamma Habib ar-Rum, ana masa laqabi a ce masa Habibun Rum likasrati dukulihi alaihim mujahidan, saboda yayi kai kawo ya je Rum ba su ɗaya ba su biyu ba wurin jihadin yaɗa musulunci, har ma sai aka lakaba masa kawai Habibur Rum. Mukhtalafun fi suhbatihi, an yi saɓani dangane da shi wannan Habibu ibn Salama, shin sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Qala al-Hafiz Ibn Hajar ya ce warrajihu thubutuha, rajihin zance, zancen da yafi kowanne ƙarfi shine tabbatar da sahabantakansa, lakinnahu kana sagiran, sai dai ya kasance yaro ƙarami a lokacin rayuwar Annabi, da haka sai waɗansu suka ɗauka cewa ba sahabi ba ne ba. An gane ko? Wato lokacin yana yaro dunal muluk, bai kai baligi ba. To wannan riwaya da Imam Tahawi ya karo ta a cikin riwayarsa wadda sauran marwayata ba su kawo ba, wa isnaduha sahihun aidan, sanadin sa sahihi ne, wa hiya inda an-Nasa'i, tana wurin Nasa'i, lakin lam yujawiz biha ad-Dhahhak ibn Qais, sai dai shi Nasa'i bai ƙetare Dhahhak ibn Qais zuwa ga Habib ibn Maslama ba. Wa kaza rawahu Shafi'i bi ziyaratin fi matnihi, haka Imam Shafi'i ya rawaito wannan da wata ziyada a cikin mataninsa, kamar ya fi mas'ala, kamar yadda zo nan gaba a mas'ala ta 79. Sai na shida.
السادس عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكبر أربعا. أخرجه البيهقي بسند صحيح في أثناء حديث يأتي بتمامه في المسألة 82.
Mumtaz. Na shida cikin sahabbai da suka rawaito hadisin kabbara huɗu ga sallar gawa shine hadisin Abdullahi bin Abi Aufa qala ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yukabbiru arba'a, manzon Allah ya kasance yana yin kabarbari guda huɗu wajen sallar gawa. Wannan hadisi akhrajahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi. An gane ku? Bi sanadin sahihin, da sanadi sahihi, fi asna'i hadisi, hadisin ya ce bi tamamihi fil mas'ala, a cikin wani hadisin da nan gaba zai zo a mas'ala ta 82.
Na'am.
وأما الخمس فلحديث عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: كان زيد بن أرقم يكبر على جنائزنا أربعا، وإنه كبر على جنازة خمسا، فسألته فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها فلا أتركها لأحد بعده أبدا. أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي والترمذي وابن ماجه والطحاوي والبيهقي والطيالسي وأحمد. ثم أخرجه الطحاوي والدارقطني وأحمد من طرق أخرى عنه به نحوه، والزيادة لهم والتي فيها للدارقطني. وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى هذا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، رأوا التكبير على الجنازة خمسا. وقال أحمد وإسحاق: إذا كبر الإمام على الجنازة خمسا فإنه يتبع الإمام.
Mumtaz. Na biyu shine ruwayoyi da suka nuna kabbara biyar, can ya ambaci ruwayoyi da suke nuna kabbara huɗu. Wa amma al-khams fa li hadisi Abdurrahman bin Abi Layla. Wannan za a dogara da hadisin Abdurrahman ibn Abi Layla qala, ya ce kana Zaid ibn Arqam, Zaid ibn Arqam ya kasance yukabbiru ala janaizina arba'an, yana yin kabbara huɗu idan ya zo yi mana sallar gawa. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsan, wata rana kawai sai aka yaga yayi kabbara biyar. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi, fa qala, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yukabbiruha, ai annabi ya kasance yana yin kabarbari din guda huɗu, ai guda biyar din. Fala atrukuha li ahadin ba'dahu abadan, babu yanda za a yi in daina ta dan wani kuma yayi inkari bayan annabi ya bar duniya, har abada ba zan daina. Mai inkari ya je ta inkari, wanda zai ga bakon abu ne ya je ta ganin bako ne, ni dai ba zan daina ba. Wato kaga kenan da haka ake raya sunna. Don abin da ka sani na sunna, musamman in kana cikin mutanen da suke girmama kuma za su iya yarda da kai idan ka faɗa. Ya sha bamban da ɗalibin ilimi ƙarami wanda bai shahara ba, ko jama'a ba su san shi ba, ko ba su yi itirafi da ilimin sa ba. Idan zai faɗa ba lalle ba ne mutane su yarda, amma idan ya zama shahararren da'iya ko ya zama shahararren ɗalibin ilimi, ta yadda in ya faɗa mutane suna da suka cewa ba zai wa annabi ƙarya ba, to wannan aulan nan sai ya tabbaka sunnar annabi. Kare ya koye ta don jin tsoron mutane ko kuma don jin tsoron waɗansu za su ga ya kawo bakon abu. Su ba su ji kunyar suka kawo bid'a ba, kuma sai ka ji kunyar kawo sunna. Ina fata an fahimta. Babu wani dalilin da dan bid'a zai jarunta ya kawo bid'a, kuma kai dan sunna ka kin jaruntar kawo sunna, dan kai haka baka kyauta ba. Wani hadisi akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Tahawi wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad. An gane ku? Thumma akhrajahu at-Tahawi wa ad-Daraqutni, sannan kuma at-Tahawi da Daraqutni duk sun ruwaito shi, wa Ahmad da Imam Ahmad min turuqin ukhra anhu, ta waɗansu hanyoyi daban-daban daga shi Abdurrahman bin Abi Layla bihi nahwu. Wa ziyadatu lahum, ziyadatu take cikin nan wajen fala atrukuha li ahadin ba'dahu abadan, wato duk waɗannan marwaita da ya ambata ne yanzu. Wallati fiha lid-Daraqutni wa qala at-Tirmidhi, wallati fiha dan ya kawo ziyada cikin ziyada, asalin ziyadar ita ce fala atrukuha ba'adan, a tsakiyar ta sai kawo li ahadin ba'dahu, to wannan ta Daraqutni ce abin da yake so ya ce muku. Kun gane? Wa qala at-Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne hasan kuma sahihi. Wa qad dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila hadha min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ghairihi. Wani sashi na ma'abuta ilimi sun tafi zuwa ga wannan cikin sahabban annabi da wannan su. Ra'au at-takbira ala al-janazati khamsa, su suna da fahimtar cewa kabarbari da za a yi wa gawa guda biyar ne. Wa qala Ahmad wa Ishaq, Imam Ahmad dan Hanbal da Ishaq bin Rahuya suka ce idza kabbara al-imamu ala al-janazati khamsan fa innahu yuttaba'u al-imam. Idan har liman mutane sun saba suna kabarbari guda huɗu sai zo ya musu biyar, to wannan limamin lalle a bi shi a yi biyar din. Kaga Imam Ahlus Sunna ya yarda cewa hadisi ya tabbata gidan, dan ba haka ba zai yarda liman ya saba sunnar annabi. Kun gane? Na'am. Sai abu na gaba, sai maganar kabarbari guda shida da kuma guda bakwai.
وأما الست والسبع ففيها بعض الآثار الموقوفة، ولكنها في حكم الأحاديث المرفوعة، لأن بعض كبار الصحابة أتى بها على مشهد من الصحابة دون أن يعترض عليه أحد منهم،
Amma dangane da kabarbari guda shida da bakwai kuwa, fa fiha ba'd al-athar al-mawqufa, wannan akwai sashi na riwayoyi waɗanda sun taƙaita ne akan sahabbai, ba su ce annabi ya ce ba ko an yi a gabansa, su sahabba aka ga sun faɗa ko sun aikata. Kun gane hadisi mawqufi dama shine wanda ya takaita akan sahabi. Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zikr, walakinnaha sai dai galibin waɗannan riwayoyi fi hukum al-ahadith al-marfu'a, duk da mawqufa ne amma dai suke da hadisi marfu'i. Saboda me? Li'anna ba'd kibar as-sahabati ata biha ala mashhadin min as-sahaba duna an ya'tarida alayhi ahadun minhum. Saboda an ga wani sashi na manyan sahabbai yayi wannan abin kabbara shida ko bakwai a gaban ragowar sahabbai mashahurai manya, ba wanda ya masa inkari, sai wanda ya nuna sananne ne a wajen su kenan. Domin inda ba kuma ba ne manyan sahabbai za su yi inkari. Kun gane ai? To ga sanan zai kawo su asar din.
الأول عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه صلى على سهل بن حنيف فكبر عليه أربعة، ثم التفت إلينا
Fa kabbara alaihi sittan.
فكبر عليه ستا، ثم التفت إلينا فقال: إنه بدري. قال الشعبي: وقدم علقمة من الشام فقال لابن مسعود: إن إخوانك بالشام يكبرون على جنائزهم خمسا، فلو وقتم لنا وقتا نتابعكم عليه. فأطرق عبد الله ساعة ثم قال: انظروا جنائزكم فكبروا عليها ما كبر أئمتكم، لا وقت ولا عدد. ثم وأخرجه ابن حزم في المحلى بهذا التمام، وقال: وهذا إسناد غاية في الصحة. قلت: وقد أخرج منه قصة علي رضي الله عنه أبو داود في مسائله عن الإمام أحمد والطحاوي والحاكم والبيهقي، وسنده صحيح على شرط الشيخين، وهي عند البخاري في المغازي دون قوله ستا. وقصة ابن مسعود أخرجها الطحاوي والبيهقي نحوه.
Jamil. Na farko wani Abdullahi bin Mughaffal, wato su asar mawqufa ɗin yake so ya kakkawo daga Abdullahi bin Mughaffal wanda na cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Ali ibn Abi Talib salla ala Sahl ibn Hunayf, ya ce Abu Talib Ali ibn Abi Talib yayi sallah ga Sahl ibn Hunayf fa kabbara alaihi sittan, an ga yayi kabbara har guda shida. Sun maltafata ilaina, sannan ya waiwayo ya kalle mu mu ma mu, fa qala, ya ce innahu badari, wannan bawan Allah fa ya halarci yaƙin Badar. Ma'ana yana jinjinawa falalarsa ta halarta mai yaƙin Badar. Qala Sha'bi, Amir ibn Sharhabil ash-Sha'bi sai ce wa qadima Alqamatu min ash-Sham. Alqama shi kuma ya zo daga Sham. Alqama shine Alqamatu ibn al-Harith. Alqama ibn al-Harith sukan ce al-faqihul mu'ammar. Al-faqih ƙwararre ne wajen ilimin hukunce-hukuncen shari'a, sannan al-mu'ammar mutum ne da Allah ya ba shi dogon kwana. Domin bayan rasuwar annabi ma, annabi da na farko ya rasu ya bar shi ba wai yana yaro dan ƙarami ba, babban mutum baligi mai hankali. To amma tare da haka annabi bayan annabi ya bar duniya ma sai da ya rayu shekara 75. Wani ba bayan annabi ya bar duniya kenan, wanda rayuwar da suka yi tare da annabi kaga lalle ya more. Kuma ga yana sahabi, ga imani, ga kyakkyawan aiki, ga jihadi, ga fiqh, ga ba karama ba. Manzo Allah ya ce khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alherin mutane shine wanda kwanakin su suka yi tsawo da yawa kuma ayyukan su suka yi kyau. Alqama fa qala ibn Mas'ud, ya ce da Ibn Mas'ud: inna ikhwanaka bisham yukabbiruna ala janaizihim khamsa. Kai Abdullahi, kai Abdullahi dan Mas'ud, yo ai ƴan uwanka da ke can Sham in sun tashi yin sallar gawa kabarbare biyar suke yi. Kun gane? Falau waqattum lana waqtan nutabi'ukum alayhi, ina ma za ku iya kance mana wani adadi mu huta. Can mun je mun ga waɗansu sabon suna yin kabarbari guda biyar, nan kuma ana yin nawa? Guda shida. Waɗansu suna yin huɗu.
Kuma kowaɗanne sahabbai ne, ko iyakance mana wani adadi mana ku manyan sahabbai sai mu bi ku akai. Kaga shi ma yana cikin sahabban fa, amma sai yake tawazu'un cewa wato ainihin abin nan. Fa atraqa Abdullahi sa'ata, sai Abdullahi dan Mas'ud ya sadda kansa kasa wani dan lokaci. Sun maƙala, sannan sai ya ce unzuru janaizakum, ku duba gawawakin ku da ake kawo muku, fa kabbiru alaiha ma kabbara a'immatukum. Duk abin da liman ya muku kabbara shi za ku yi. In kun yi sallah bayan mai kabbara huɗu ku yi, in kun yi bayan mai kabbara biyar ku yi, in kun yi bayan mai shida ku yi. La waqata wala adad, babu wani iyakancewa, babu wani adadi ɗaya da za a ce lallai shi za a yi. Ma'ana yana nufin tunda kowanne sunna ta tabbata da shi, za ka iya wancan, za ka iya wancan. Kun gane ko? Wato a nan ku gane wani abu. Idan sunnar annabi ta nuna wani aiki wanda aiki ne ɗaya amma ana yin shi a siffofi daban-daban, to cikin kowace ka ɗauka kai ibadar ka ta yi. A irin wannan abin da ya fi dacewa da bawa shine wata rana ya yi wannan sifar, wata rana ya yi waccan, wata rana ya yi waccan, saboda kowace riwaya tabbatacciya ta nuna ta. Shine kamar yadda malai ya ba da bayani akan addu'o'in al-istifta. Wani lokacin wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki. Wani lokacin allahumma ba'id baini wa bain khataaya kama ba'adta bainal mashriq. Wani lokacin subhanaka allahumma ila akhirih. Har duk waɗanda ka san ka iya sai kai. Haka wajen sigogin tahiya, ko kai waccan ko kai waccan. Mafi ingancin riwaya ta Bukhari da Muslim, at-tahiyyatu lillahi as-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi, ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. In kaga dama at-tahiyyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi, zuwa ƙarshe. Ma'ana duk siga da ta tabbata, in kayi waccan tayi, in kayi waccan tayi. Wannan idan ibada ɗaya ce sai ta zo da mai sifofi daban-daban. Kuma sharaɗin yin haka shine kowace sifa ya zanto hadisin da ya nuna ta hadisi ne sahihi. Amma idan ibada ɗaya sai ta zo da sifofi daban-daban, waɗansu hadisan sahihai, waɗansu da ifai, to a nan ba a magana hadisi da ifi. Za ka ɗauki abin da ya tabbata ta mai ta ingantaccen hadisi ne. Duk abin da yake hadisi ne da ifi ya zo da shi, ba za ka yi aiki da shi. Don ka'idar aiki da hadisi da'ifi wadda su malamai suka sa, to ka'ida ce wadda ba ta iya cikuwa in za ka yi aiki da shi. Idan sun ce sharadi na farko, kar ka kudurce a cikin zuciyarka annabi ne ya faɗe shi, to me amfanin abu idan kai dan girman Allah? Kar ka yadda ka kudurce a zuciya cewa annabi ne ya faɗa. Sharadi na biyu, wannan abin ya zanto akwai wata aya ta yi nuni zuwa gare shi banda wannan hadisin da'ifi, ko wani hadisi sahihi ya yi nuni zuwa gare shi banda wannan da'ifi. A'a, to yanzu a nan wurin bai hujja shi da'ifin ko wancan ayar? To dan Allah waɗannan sharuɗa idan ka bi su ya za a su cika? Dan haka duk abin da siffofi suka zo a ruwayoyi daban-daban sahihai, to baka rushe ɗaya ka ɗauki ɗaya. Za ka yi aiki da wannan wata rana, ka yi aiki da wancan wata rana, ka yi aiki da wancan. Amma siffofi suka zo a cikin waɗansu hadisin sahihai, waɗansu da'ifai, to nan za ka rushe mai hadisi da'ifi, za ka rushe shi ko shakka babu, ka yi maganar da'ifancinsa ko ba maganar aiki da shi. La fil itiqadat wa la fi at-tashri'at wa la fi fadail al-a'mal, babu inda ake aiki da hadisi da'ifi. Wannan shine zancen da yafi inganci cikin maganganun malamai. To amma idan malamai ne suka saba, wani malami ya ce kaza, wani malami ya ce kaza, tun daga kan sahabbai ko daga kan tabi'ai har zuwa tabi'ut tabi'in, to waɗannan duk lokacin da aka samu saɓani na malamai kan mas'ala, saɓani yakan zama gida biyu. Ɗaya magana ta zama shari'a, ɗaya ta zama ɓata, ko ɗaya magana ta zama daidai, ɗaya ta zama kuskure. Duk lokacin da aka ce malamai sun yi saɓani, to ko dai ka sashi a wancan ko ka sashi a wancan. Dai inda za a ce ɗaya maganar ta zama shari'a, ɗaya ta zama kuskure, to wannan shine saɓani tsakanin mabiya sunna da kuma saɓani akan wanda suka saɓawa. Duk lokacin da aka yi saɓani tsakanin Ahlus sunna da ɗan bid'a, wani mabiyin tafarkin sahabban annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da wani wanda ya saba tafarkin su, to wanda yake kan tafarkin sahabban annabi shi ke kan shari'a, wanda ya saba masa shi ke kan me bata. Qaulan wahida haka zaka fade shi, hadha haqqun wa hadha dalal. Amma idan dukkanin su sahabbai ne suka yi saɓani kan mas'ala, dukkanin su tabi'ai ne suka yi saɓani kan mas'ala, Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i, Ahmad dan Hanbal Da wani su suka yi saɓani kan mas'ala, Imam Ahmad, Ishaq bin Rahuya suka yi saɓani kan mas'ala, to wannan baka cewa ɗaya zancen shiriya ne ɗaya bata ne, sai dai ka ce ɗaya zancen daidai ne ɗaya kuma kuskure. Saboda me? Saboda dukkaninsu akan tafarkin sunna, babu yanda za a yi fice ɗaya yana kan bata. To amma babu yanda za a yi su yi saɓani kuma zancen ya zama kishiyar juna kuma ka ce dukkaninsu ɗaya ne, sai dai ɗaya ya zanto daidai, ɗaya ya zanto mai kuskure. Yanzu misali an yi saɓani a tsakankanin malamai na sunna cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in kan cin naman raƙumi yana warware alwala ko baya warwarewa. Waɗansu malaman suka ce duk wanda ya ci naman raƙumi alwalarsa ta warware, waɗansu suka ce ko ka ci naman raƙumi alwalarka ba ta warware ba. To waɗannan zantukan sa iya haɗuwa ko kishiyoyin juna ne? To dole ɗaya daidai ne ɗaya kuma kuskure. To sai ka binciko wane ne yake da hujja akan cin naman raƙumi na warware alwala, sai ka samu hadisi da ya nuna ƙarara. To wannan maganar ita ce daidai, mai wancan magana kuma kuskure ne. To me bambanci tsakanin sabanin guda biyu? Duk inda aka samu sabanin da yake ɗaya gaskiya ne ɗaya ɓata ne, to dole ka goyi bayan gaskiya ka yi adawa da mai ɓatar. Amma duk lokacin da aka ce an samu saɓani ɗaya daidai ne ɗaya kuskure ne, dole wato ainihin ka bayyana daidai ɗin, wanda ya kuskuren kuma ka yi masa uzuri, tunda shi ma yana da lada a wajen Ubangiji. Ba za ka bi shi kan batansa, amma kuma ba za ka muna na masa harshe ba. Ƙa'idar Ahlus sunna wal jama'a. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Ba ka kausa masa harshe dan saboda mai? Saboda manzon Allah dukkan su ya ba su lada. Dan ya ce idan mutum yayi ijtihadi fa asaba falahu ajrani wa idza ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Wanda yayi ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda yayi ijtihadi kuma yayi kuskure shi kuma yana da me? Yana da lada. To lokacin da ka tashi bi wanne zaka bi? Annabi ya ce fa asaba qawlan wahid, can kuma ya ce fa akhta. Lokacin da kace wancan fa akhta yayi kuskure, kai ne kace masa yayi kuskure? Maimaita kai abin da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Lokacin da kace wancan yayi daidai, kai ne kaga dama kace yayi daidai? Maimaita kai ka abin da manzo Allah ya tabbata cikin hadisi. To amma da manzo Allah da ya ce fa akhta ya muna na masa? Ya ce fa lahu ajru. Inda ya muna na masa da ba za a bashi lada ba. To wannan zaka sa ba za ka faɗa masa bakar magana. Ka ce za ka faɗa magana ga Imam Malik bakar magana ko Imam Shafi'i ko Imam Ahmad dan Hanbal, wannan ba daidai ba ne. Amma ka ce maganar wani ta fi ta wani ƙarfi saboda wani ya dace da hadisi wani kuma bai dace da hadisi ba, wannan kuma shine abin da yake ka'idar koyarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dai idan sahabbai in suka yi saɓani, inda kowa na inkarin dan uwansa akan daidai ba wanda zai wa dan uwansa raddi. Amma za ka suna saba biyu, wani har ce kazabta, akwai wannan cikin sahabbai dan yana itikadin shi gashi na da hujja akan nashi. Kalmar kazabta da ya faɗa masa magana ce ta sa'a da sa'a. Kai yanzu ba za ka cewa wani sahabi ka zama fulan ba, ko ka ce wani tabi'i ka zama fulan, ko ka ce wani tabi'in tabi'ina, kai ko wani malami da yake da mutunci da shekaru a cikin zamanin ka, ka ce masa ka zama fulan, ai ka rashin mutunci, ballantana kuma ka daga har zuwa can sama. Ina fata an fahimta. Amma lokacin da ka zo kana maimaitawa, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce idan sun yi ittifaki to maganar su hujja ce su duka, amma idan sun yi saɓani to falaysa qawlu ahadihim bi aula bil akhdh min al qawl al akhar min qawl al akhar. Idan sun saba to maganar wani bata fita wani ba, a lokacin nan ana neman waye kowa da ƙarfin dalili. Ina fata an fahimta. Abubakar da Umar sai su tafi kan abu, Abdullahi da Abbas yana yaro ya tafi kan wani abu ya fi su ƙarfin dalili. In an zo wajen bayanin falla, Abubakar da Umar sun fa Abdullahi da Abbas falla, ba ma za a haɗa su. Amma in an zo kan wannan mas'alar da suka yi saɓani, Abdullahi da Abbas ya fi su ne ƙarfin hujja, shikenan sai a ɗauki wannan maganar hujjar. Ina fata an fahimta. Yace fala waqata wala adad, babu wani mai iyakance muku adadi, babu wani mai abin nan ku. Akhrajahu Ibn Hazm fil Muhalla, Ibn Hazm ya faɗo wannan a cikin littafin al Muhalla bi hadha tamami, da wannan cikon bayani da ke cikin ƙarshen hadisin. Wa qala wa hadha isnadun ghayatun fi sihha. Ibn Hazm ya ce wannan hadisin makura ne wajen inganci. Qultu, Albani ya ce wa qad akhraja minhu qissata Ali radiyallahu anhu Abu Dawud. A cikin riwayar daidai kisar Ali bin Abi Talib ita Abu Dawud ya ruwaito ta ita kadai banda sauran bayani. Fi masailihi an al-Imam Ahmad, dangane da tambayoyin da yawa Imam Ahmad da Hanbal, wa Tahawi, Imam Tahawi, wal Hakim wal Baihaqi Wa sanaduhu sahihun ala shart ash-shaykhayn wa hiya inda al-Bukhari fi al-Maghazi duna qawlihi sittan. Bukhari ya rawaito a cikin al-Maghazi amma banda cewa fa kabbara alaihi sittan. Wa qissatu ibn Mas'ud akhrajaha at-Tahawi, qissar Abdullah dan Mas'ud kuwa wannan Tahawi ya riga ya rawaito ta, wal Baihaqi da Baihaqi nahwa ko kwatan kwacin sa. An gane ko? Ku ci gaba.
الثاني عن عبد خير قال: كان علي رضي الله عنه يكبر على أهل بدر ستا، وعلى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خمسا، وعلى نساء وعلى سائر الناس أربعة. أخرجه الطحاوي والدارقطني، ومن طريقه البيهقي، وسنده صحيح، رجاله ثقات كلهم.
Mumtaz. Na biyu an karɓo daga Abd Khair قال يتي كان علي رضي الله عنه يكبر على أهل بدر ستا. علي بن أبي طالب ya kasance duk lokacin da ya sallah ga wani wanda ya halarci yaƙin Badar to yakan yi kabbara shida ne. Wa ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam khamsa, sauran sahabbai da ba su je yaƙin Badar ba kuma sai rinka yi musu kabbara biyar biyar. Wa ala sa'irin nasu arba'a, gama garin mutane da ba sahabbai ba su kuma sai musu kabbara hurhudu. Wato shi Ali yana ganin ƙarin kabbarar ƙarin falalar mutum ne gwargwadon yadda halin sa ya bayyana, ko nasoshi na shari'a suka nuna, tunda ahlu Badar nusus shar'iyya sun nuna falalarsu. Wannan aiki na Ali bin Abi Talib tare da bambance-bambancen da ke ciki a kharajahu Tahawi wa Daraqutni wa min tariqihi al-Baihaqi wa sanaduhu sahihun rijaluhu thiqatun kulluhum. Na'am.
الثالث عن موسى بن عبد الله بن يزيد أن عليا صلى على أبي قتادة فكبر عليه سبعا وكان بدريا. أخرجه الطحاوي والبيهقي بسند صحيح على شرط مسلم، لكن أعله البيهقي بقوله إنه غلط، لأن أبا قتادة رضي الله عنه بقي بعد علي رضي الله عنه مدة طويلة. ورده الحافظ في التلخيص بقوله: قلت وهذه علة غير قادحة، لأنه قد قيل إن أبا قتادة مات في خلافة علي رضي الله عنه، وهذا هو الراجح. وسبقه إلى هذا ابن التركماني في الجوهر النقي فراجعه. قلت فهذه آثار صحيحة عن الصحابة تدل على أن العمل بالخمس والست تكبيرات استمر إلى ما بعد النبي صلى الله عليه وسلم، خلافا لمن ادعى الإجماع على الأربع فقط. وقد حقق القول في بطلان هذه الدعوة ابن حزم في المحلى.
Amin. Na uku an Musa bin Abdullah bin Yazid. Musa bin Abdullah bin Yazid ya ce anna Aliyan salla ala Abi Qatada fa kabbara alaihi sab'a. Ali bin Abi Talib yayi wa Abu Qatada al-Ansari sallah sai ya kabbara bakwai wa kana badriyan. Shi ma Abu Qatada ya halarci yaƙin Badar. Akhrajahu at-Tahawi wal Baihaqi. Kaga ba a yaƙin Badar din ma yana fifita wani kan wani. Tahawi da Baihaqi suka ruwaito bi sanadin sahih ala shart Muslim, lakin Allahu al-Baihaqi bi qawlihi, Baihaqi ya illanta wannan hadisi da cewa innahu ghalat, kuskure ne, li'anna Abu Qatada radiyallahu anhu baqiya ba'da Ali radiyallahu anhu muddatan tawila. Yace domin tarihi ya nuna Abu Qatada Aliyu din da aka ce ya masa sallah ya riga shi mutuwa, ma'ana Ali bin Abi Talib ya riga Abu Qatada mutuwa. Bayan Ali bin Abi Talib shi Qatada, Abu Qatada ya rayu lokaci mai tsawo. Abinda bai haƙi ya faɗa kenan, ya ce waraddahu al-Hafiz fi talkhis, sai dai Ibn Hajar ya yi masa raddi a cikin mai talkhis. To kun ga yadda malamai suke yin bayani kenan, idan wani ya faɗi wani abin da ko subul da baka ko tuntuban alƙalami, to ɗayan baya ƙyale shi, yi masa raddi baya nuna kuma cin mutuncinsa, amma yana faɗin menene abin da ya imani shine gaske, tun daga ilimi menene amana ce. Waradahu al-Hafiz fi talkhis bi qawlihi. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin at-Talkhis yayi masa raddi, Talkhis al-Habir kenan, da maganarsa cewa qultu wa hadhihi illatun ghairu qadiha, waccan illa da Baihaqi ya faɗa ba ta kawo cikas dangane da abin da ya shafi ingantuwar hadisi, li'annahu qad qila, domin an ce inna Aba Qatada mata fi khilafati Ali wa hadha huwa ar-rajih. Yace Abu Qatada gaskiyar labari shine ya mutu a lokacin halifancin Ali bin Abi Talib, ba bayan mutuwar Ali bin Abi Talib ba. Wa hadha huwa ar-rajih, wannan kuma shine zancen da ya furin jayi. Kaga kenan idan Akwai zantuka guda biyu da za su yi saɓani, ka iya haɗa su idan kowanne riwaya ta tabbatar, amma riwaya ta zama sahihiya. Amma zantuka guda biyu wanda babu yadda za a yi ma in kishiyoyin juna ne riwaya ta inganta da su su duka. Domin yanzu wannan magana ce a ce wani ya mutu ranar Juma'a, wani ya ce a'a, wani ya mutu ranar Litinin. Dole ne ɗaya ne daidai ɗaya ya zo mai, dan ba zai yi ba ya mutu ranar Juma'a kuma ya mutu ranar Litinin, li'anna al-maut la yata'addad, don mutuwa abu ɗaya ne. To yanzu dai ko dai a ce Abu Qatada ya mutu a lokacin halifancin Ali bin Abi Talib, wa hadha qawlun min al-aqwal, ko a ce ya mutu ba'da wafati Ali bin Abi Talib bi muddatin tawila, wa hadha qawlun akhar min al-aqwal. To a nan gurin babu yadda zaka ce dukkan zantukan nan daidai ne, sai dai zanto ɗaya ya zama daidai, ɗaya ya zama mai kuskure ke. Shi yasa al-Hafiz sai ya rinjayar da wanda yake ganin shine mai shine daidai, ce wa hadha huwa ar-rajih, wannan shine zance wanda yake yafi inganci, yafi rinjaye sama da zancen da ba wannan ba. Wa sabaqahu ila hadha Ibn Turkumani, kafin ma Ibn Hajar ya faɗi wannan magana, dama sai Ibn Turkumani ya riga shi a cikin littafin Al-Jawharun Naqi, faraji'uhu. Malam Albani ce je ka koma wa littafin ka sha kallo. Qultu, ya ce ni kuma nace fa hadhihi atharun sahih, waɗannan dukkan su ruwayoyi ne sahihai an sahaba, daga sahabban manzon Allah, tadullu ala anna al-amal bil khams wa sitt takbirat istamarra ila ma ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, na nuna cewa ashe yin aiki da yin kabbara guda biyar a wajen sallar gawa da kabbara shida, duk wannan ya ci gaba da faruwa har bayan annabi ya bar duniya. Khilafan liman da al-ijma' ala al-arba'i faqat, sabanin wanda suka yi da'awar cewa ai an yi ijma'i kabbara huɗu ake, ba a karawa akan wannan. Duk wanda ya da'awar wannan ijma'in, Albani ya ce waɗannan ruwayoyi sun rushe ijma'in sa, domin da an yi ijma'in nan da sahabbai ba za su saba ba. Kun gane? Wa qad haqqaqa al-qawla fi butlan hadhihi ad-da'wa, wanda ya tabbatar da zance wajen rushe wannan da'awa ta ijma'i akan kabarbari huɗu shine Ibn Hazm a cikin littafin Al-Muhalla. An gane ku? To sai kabarbari guda tara.
وأما التسع ففيه حديثان. الأول عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على حمزة فكبر عليه تسع تكبيرات، وقد مضى بتمامه وتخريجه. وقفنا عليه في التكبير على الجنازة، فيوقف عنده ولا يزاد عليه، وله أن ينقص منه إلى الأربع، وهو أقل ما ورد.
Jamil.
قال ابن القيم في زاد المعاد بعد أن ذكر بعض ما أوردنا من الآثار والأخبار: وهذه آثار صحيحة فلا موجب للمنع منها، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يمنع مما زاد على الأربع، بل فعله هو وأصحابه من بعده. قلت: وقد استدل.
Ya isa. Amma dangane da kabarbari tara kuwa, fa fihi hadithani, game da wannan akwai hadisai biyu. Al-awwal an Abdullah ibn Zubair, hadisin farko daga Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, ya ce anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salla ala Hamza fa kabbara alaihi tis'a takbirat. Manzo Allah yayi wa Hamza salla, yayi masa kabarbari tara. Wa qad mada bi tamamihi wa takhrijihi fi الثاني من المسألة 59. Ya riga ya gabata a hadisi na biyu cikin mas'ala ta 59 a baya. Malai ce wa hadha al-adad huwa aktharu ma waqafna alayhi min at-takbir. Wannan adadi shine mafi yawan abin da muka samu ta fuskar riwaya dangane da yin kabbara alal jinaza akan sallar gawa. Fa yuqafu indahu, da haka sai a dakata a daidai kabbara ta tara, wala yuzadu alaihi, ba za a kara ba a kabarbari 10. Walahu an yanqusa minhu, mutum yana da dama ya rage daga tara din ila al-arba'i har ya dawo kabbara huɗu, wa huwa aqallu ma warada. Wannan ko shine mafi ƙarancin abin da ya zo ta fuskar riwaya, ba a yin ƙasar kabbara huɗu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Juziyya yake cewa, Ibn Qayyim al-Juziyya yake cewa a cikin littafin Zadul Ma'ad, ba'da an zakara ba'd ma awradna min al-athar wal akhbar, bayan ya ambaci wani sashi cikin abin da muka kawo na asar da labarai da hadisai, ya ce wa hadhihi atharun sahiha, waɗannan dukkanin su riwayoyi ne sahihai, fala mujiban liman'i minha, ba abin da zai wajabta maka yin kar ka yi aiki da su. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yamna mimma zada ala al-arba, manzon Allah bai hana a ƙara ayi ƙari akan kabbara huɗu ba, bal fa'alahu huwa ashabuhu min ba'dihi, shi da sahabbansa duk sun yi. Dan haka kenan kar wani dan kai kabbara biyar zai maka inkari wata rana. Annabi yayi kabbara biyar shi ne kansa yayi saman a wato yayi sama da kabbara huɗu.
Har zuwa tara sahabbansu sun yi, dan me kuma wani zai halaka? Kun gane wannan? To a nan gurin abin da ya kamata mu yi izina shine a cikin duk abin da muka karanta a baya an yi maganar kabbara huɗu, su hadisan suka fi yawa, an yi maganar biyar, an yi maganar shida, an yi maganar bakwai, amma bai kawo mana hadisi mai kabbara takwas. Ko dai zanto shi a intihajin sa za a iya haka, to amma bai ambace shi ba, ya ce wa amma sittu was sab'u, kaga bai kawo zamana takbirat ba, mu ga riwaya ba kai. Dan haka a nan gurin ga kaida kaga za mu ƙetare takwas ke. Kana da dama kai kabbara huɗu, kana da dama kai biyar, kana da dama kai shida, kana da dama kai bakwai, amma takwas ba, tunda ba riwaya dole sai ka ƙetare. In har ka wuce kabbara bakwai to sai ka kai nawa? Sai ka kai tara, tunda babu riwaya da ta nuna mana kuma za a yi takwas. Da haka yana da kyau mu yi izina kan wannan, domin a can wajen unwanin cewa ya wa yukabbiru alaiha arba'an aw khamsan ila tis'i takbirat, kaga sai mu ɗauka har takwas ma a iya yi, amma da ya zo wajen fayyace kowanne ya kawo masa dalilin sa, bai kawo ruwaya da ta nuna za a iya yin takwas. Wannan yana da kyau lallai mu sa izina a kai. Mala Albani ce qultu wa qad istadalla al-mani'una min az-ziyarati ala al-arba'i bi amrayn. Haka ne ko?
نعم. قلت وقد استدل المانعون من الزيادة على الأربع بأمرين: الأول الإجماع، وقد تقدم بيان خطأ ذلك، بيان خطأ ذلك. الثاني ما جاء في بعض الأحاديث: كان آخر ما كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم على الجنازة أربعة. والجواب أنه حديث ضعيف له طرق بعضها أشد بعضا من بعض ضعفا من بعض، فلا يصلح التمسك به لرد الثابت عنه صلى الله عليه وسلم بالأسانيد الصحيحة المستفيضة. قال الحافظ في التلخيص: ومن قبله الحازمي في الاعتبار والبيهقي في السنن، روي من غير وجه كلها ضعيفة. وأما ما جاء في المجمع وعن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله
Wa an ibn Abbas, bari mu gama da wancan tunda itirazi ne, kada shiga wani itirazi sai ya rikita su. Mala Albani ce wa qad istadalla al-mani'una min az-ziyarati ala al-arba'i bi amrayn. Irin malaman da suke cewa kabarbari huɗu za a yi ba za a kara kan huɗu ba, sun kafa hujja da al'amari biyu. Al-awwal, al'amari na farko, hujjarsu ta farko al-ijma, suka ce akwai ijma'i akan cewa ba a yin kabbara sama da huɗu. Yace wa qad taqaddama bayanu khata'i zalika, bayanin kuskuren wannan kuma ya riga ya wuce a wurinka cewa wannan ijma'un ba gaskiya ba ne ba, dan da haka kaga wannan hujjar ta rushe kenan. الثاني نبي ما جاء في بعض الأحاديث، wani abin da ya zo a wani sashi na hadisai cewa kana akhira ma kabbara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala aljinazati arba'a, ƙarshen sallar gawar da annabi yayi a duniya an samu kabbara huɗu yayi. Sai waɗansu suka ce to kamar yin hudun nan a ƙarshe ya shafe sauran, dan haka bai halatta ba ka ƙara akan haka. To yanzu nan da yayi tara kuma sai su ce to kuma ya shafe sauran mai, tun da dai sallah ɗaya zai yi dai ko dai ya zaɓi kabbara huɗu ko ya zaɓi na cikin waɗanda ya sunanta, kaga zai ɗauki wancan ce ko wancan. Da haka yin wannan zanto ita ce ta ƙarshe ai dace ne, ba wai kasudan annabi ya nuface ta ba dan ya rushe sauran. Kun gane? Malai ce wal jawab annahu hadithun da'if. In ma kuna son an sa hadisin ma da'ifi ne, eh shikenan fa an huta. Lahu turuqun ba'daha ashaddu da'fan min ba'd, yana da hanyoyi daban-daban, wani sashin ya fi wani sashin da'ifanci, amma dukkanin su da'ifai ne, sai dai wanda ya fi wani rauni, ba wanne ne mai dama dama ba. Fala yasluhu almutamassiku bihi li radd ath-thabit anhu sallallahu alaihi wasallam, bai dace ba, fala yasluhu at-tamassuku bihi, baya bai dace ba mutum ya riko da wannan hadisi li radd ath-thabit anhu, dan ya yi wurgi da abin da ya tabbata daga annabi bil asanid as-sahihati al-mustafida, da hadisai sahihai waɗanda sun zo daban-daban da yawa. Qala al-hafiz fi at-talkhis, Hafiz ya faɗa a cikin littafin at-talkhis, wa min qablihi al-hazimi, haka al-imam al-hazimi tun kafin Ibn Hajar shi kuma ya faɗa a cikin littafin al-i'tibar, wal Baihaqi fi sunan, haka Imam al-Baihaqi a cikin sunan, dukkan su suka ce ruwaya min ghairi wajhin kulluha da'ifa. Wannan hadisai an ruwayo su ta hanyoyi daban-daban, amma dukkanin su da'ifan hanyoyi ne. Wa amma ma ja'a fil majma, mun gane wancan kenan. Ashe hujjar cewa ba a karawa akan huɗu hujja ce guda biyu. Hujja ta farko cewa suka menene ijma'i, wanda an rushe wannan ijma'i bai tabbata. Hujja ta biyu hadisi da suka kawo, shi ma kuma hadisin da'ifi ne, kaga shikenan babu wannan yake.
Wa amma ma ja fil majma'.
وأما ما جاء في المجمع، وعن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على قتلى أحد فكبر تسعا تسعا، ثم سبعا سبعا، ثم أربعا أربعا، حتى لحق بالله. رواه الطبراني في الكبير والأوسط وإسناده حسن، وهو مردود من وجهين.
Yace amma abin da yazo cikin littafin Majma'uz Zawaid, wanda aka ce an karbo daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah yayi wa waɗanda suka mutu a yaƙin Uhud sallah, yayi kabbara tara tara, sannan daga baya sai koma yana yin kabbara bakwai bakwai, sannan daga baya koma yana yin hurhudu, hatta lahika billah, har ya gamu da Ubangiji kuma hurhudun ya mutu a kai. To wannan hadisi shi ma rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat. Shi al-Imam al-Haythami ya ce Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi cikin al-Mujam al-Kabir da kuma Mujam al-Awsat, wa isnaduhu hasan ne, ya ce kuma sanadin sa hasan ne. Malam Albani ya ce fa huwa mardudun min wajhaini, shi kanshi wannan hadisin za a yi raddin sa ta hanyoyi guda biyu. Ta farko daga cikin hanyoyi ita ce mai
الأول أنه مخالف لقول الحافظ بن حجر ومن قبله
ومن قبله.
من الأئمة الذين صرحوا بأن طرق الحديث كلها ضعيفة.
Yace na farko dai wannan da'awa ta al-Haythami da ya ce wa sanaduhu hasanun ta saba wa maganar Ibn Hajar da wanda suka rigaye shi cikin malamai, waɗanda ƙarar suka ce turuqal hadisi kullaha da'if, hanyoyin wannan hadisi gaba ɗaya da'ifa ne. Ta yaya Haythami zai zo shi kadai ya ce kuma hasan ne, wanda kuma su da suka zo daga baya masa ma sun fi shi tara, wato su malaman da suka gabace sun fi shi tara sanadin abin nan din, dama da suke da ita ta tattara sanadi su yi hukunci a kai, a sanin su yi hukunci a kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, asani.
الثاني أن الحديث أخرجه الطبراني في المعجم الكبير وإسناده هكذا: حدثنا أحمد بن القاسم الطائي، أحمد بن القاسم الطائي، حدثنا بشر بن الوليد الكندي، حدثنا أبو يوسف القاضي، حدثني
Tsoron Allah, tsoron Allah ya kai.
وإسناده هكذا: حدثنا أحمد بن القاسم الطائي قال حدثنا بشر بن الوليد الكندي، حدثنا أبو يوسف القاضي.
Wa ai kai me yasa kai ka riga kai kullun hadisi, ka san sai an kaddara kalmar kala, ba ka rubuta ta amma sai an faɗe ta. Ɗin nan za ka ce qala haddathana Ahmad ibn al-Qasim al-Ta'i, qala haddathana Bishr ibn al-Walid al-Kindi, qala haddathana Abu Yusuf al-Qadi, qala haddathani Nafi' Ibn Umar qala. Duk sai ka kaddara kala inda haddathana ta ba ta rubuta, amma sai mutum ya faɗe ta in ya zo karatu. Dan kai wata ai kai karatu sauran gangar malam. Na'am.
وإسناده هكذا: قال حدثنا أحمد بن القاسم الطائي قال حدثنا بشر بن الوليد الكندي قال حدثنا أبو يوسف القاضي قال حدثنا نافع بن عمر قال سمعت عطاء بن أبي رباح يحدث عن ابن عباس به. قلت وهذا إسناد لا يحسن مثله، فإن فيه ثلاث علل.
Malam Albani ya ce abu na biyu, shi wannan hadisi Tabarani ya rawaito shi cikin Mu'jamul Kabir, ga kuma yadda sanadin sa yake kamar yadda kuka ji Malam Abdullah ya karanta. Ahmad ibn al-Qasim shine mutum na farko wanda Tabarani ya ji hadisi daga wajensa, shi kuma ya ji daga wajen Bishr ibn al-Walid al-Kindi, shi kuma ya yi da'awar ya ji shi daga wajen Abu Yusuf al-Qadi, shi kuma ya ce Nafi Ibn Umar shi ya faɗa masa, shi kuma ya ce samitu Ata ibn Abi Rabah yuhaddithu an Ibn Abbas. Naji daga Ata ibn Abi Rabah yana yin hadisi, yana ruwaito hadisin daga Abdullahi da Abbas bihi, da wannan lafazi da kuka ji an karanta muku a baya. Kun ga sanadin Albani ya fito da shi karara, yanzu zai fede shi yayi bayanin menene a ciki, zai fida. Qultu wa hadha isnadun la yuhassanu mislu, irin wannan sanadin kwata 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 bai kamata a ce masa hasan ba. Fa inna fihi thalatha ilal, dan yana da illoli ɗaya ɗaya har guda uku, ko ɗaya aka samu kai a cikin rusu ballantana illoli guda uku. Ga bayanin su.
الأولى أبو يوسف القاضي، وهو يعقوب بن إبراهيم، ضعفه ابن المبارك وغيره، ووصفه الفلاس بأنه كثير الخطأ.
To kaji Abu Yusuf al-Qadi, ɗaya daga cikin mazajen hadisin, sunansa shine Yaqub ibn Ibrahim. Abdullah ibn al-Mubarak ya da'ifantar da shi, ya ce rajulun da'if, wa ghayruhu, banda shi ma da waɗansu malamai duk sun hukunta cewa da'if ne. Wa wasafahu al-Fallas bi annahu kathir al-khata. Al-Imam al-Fallas ko ya ce ai Abu Yusuf al-Qadi rajulun kathir al-khata.
Mutum ne mai yawan kuskure. To irin waɗannan ba a mutuwa da ruwayarsu. Na biyu.
الثانية ضعف بشر بن الوليد الكندي، فإنه كان قد خرف.
To da'ifanci na biyu ko illa ta biyu, da'afu Bishr ibn al-Walid al-Kindi, da'ifancin Bishr ibn al-Walid al-Kindi, fa innahu kana qad kharafa. A ƙarshen lamarinsa ya zama kharif. Idan sun ce kharif, mutumin da ya rikice, abubuwan da ya faɗa ma da sai ma inkari, ya kawo sababbi wanda bai faɗa ba, ya ɗauki sanadin wannan hadisi ya jona wa wancan, ya ɗauki wannan lafazin ya kai can gurin. Mutumin da ya shiga kwakwalwarsa ta zo ta rikice, ba ta bashi sako daidai, kaga ba za a aminta bai kawo hadisin annabi. Na uku.
الثالثة المخالفة في سنده، وقد أخرجه الطبراني والحازمي في الاعتبار عن جماعة قالوا عن نافع أبي هرمز عن عطاء عن ابن عباس به إلى أن قال: أهل بدر بدل قتل أحد. وهكذا أورده الهيثمي وقال: وفيه نافع أبو هرمز وهو ضعيف.
Illa ta uku, al-mukhalafa fi sanadihi, an samu mukhalafa a cikin sanadin, domin Tabarani ya ruwaito shi da shi da Hazimi a cikin littafinsa al-Itibar, shi al-Hazimi din, an jama'atin qalu, daga waɗansu jama'a da suka ce an Nafi'in Abi Hurmuz an Ata'in an Ibn Abbas bihi, da wannan lafazin, ila an qala ahli Badar, yaje ce manzo Allah ya salla ga ma'abuta Badar badal qatla Uhud, a madadin yace ya yi sallah ga waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Wa haka za a rada al-Haythami, haka kuma Haythami ya kawo shi, wa qala wa fihi Nafi'un Abu Hurmuz wa huwa da'if. To tunda an samu wannan mukhalafa, kaga nan ma akwai rudani a ciki. A can wurin wanda aka ce shi ya zama kharif a ƙarshen rayuwarsa, kila wani ya ce a yo ai kila ya ruwaito hadisin ne kafin kwakwalwarsa ta samu tangarɗa, sai mu ce ai yanzu ba mu da tarihin da ya tabbatar da haka. Idan mutum ya zanto yana da halin da kwakwalwarsa tana lafiya, kuma daga baya kwakwalwarsa ta rikice, kuma ya zanto za a iya bambance wannan riwayar tashi, lalle tarihi ya nuna ya ruwaito ta kafin ya rikice, to sai ta zama hujja. Amma idan ba ma iya bambancewa, kila ta kafin ya rikice ce, kila ta bayan ya rikice ce, to gaba ɗaya sai a dakatar da hadisi har sai an samu wanda zai masa shaida. Kaga wannan ai illa ce da za ta sa ba za a kama hadisin mutum. To kuma ga mukhalafa, yace Haythami da ruwaito shi yace a cikin hadisin akwai Nafi Abu Hurmuz huwa da'if. Albani yace me?
قلت: بل هو ضعيف جدا، كذبه ابن معين، وقال أبو حاتم: متروك ذاهب الحديث.
Albani yace a'a, maganar cewa da'if wannan ba haka take, da'ifun jiddan ne. Kasan su suna da makamai su malaman hadisi. Idan aka ce da'if to aka dan dama dama, in an samu ne ya bada shaida akan shi to a iya taga masa aikin shi. Amma an ce da'ifun jiddan fa sai dai a wurin da shi kwata kwata ma a rubuta balla za a ce nan gaba zai ƙarfi. To Albani ce wannan shine muqamin sa, da'ifun jiddan. Kazzabahu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ma yace ai wannan kazzab ne. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim kuma yace matruk zahibul hadith. Kaga har kalmomi biyu ya faɗa. Matruk din kawai idan ya faɗa za a jefar da hadisin sa, ballan kuma yace matruk zahibul hadith, wurin ya yake da hadisin sa. Albani yace me?
قلت: فهو آفة الحديث، وهو الذي رواه عن عطاء، وما وقع في الطريق الأول أنه نافع بن عمر وهو ثقة، وهم من بعض رواته، والراجح أنه الكندي الذي كان خرف كما عرفت.
Albani ce fahu shi wannan mutum na ƙarshe wanda muke magana akan sa, Nafi'u Abu Hurmuz, yace shine babbar illa ma a cikin hadisi. Wa huwa allazi rawahu an Ata, dan shi ya rawaito hadisin daga Ata, shi kuma Ata daga Abdullah da Abbas. Wa ma waqa fi tariq al-awwal, sanadin wancan na farko da muka kawo cewa annahu Nafi'u Ibn Umar, shine Nafi'u Ibn Umar, ba wai Nafi'u Abu Hurmuz ba, wa huwa thika, wanda shi Nafi'u Ibn Umar kuma thika ne, wahamun, wannan wahami ne, ba gaskiya ba, ba daidai bane. Min ba'd ruwatihi, wani sashi ne na marwaita. Ka san wani lokaci suna yin mutum guda biyu suka rikitar da kai, sai ka kawo ɗayan a madadin ɗayan. Warrajihu annahu al-Kindi, rajihin zance dai shine al-Kindi din wannan, allazi kana kharafa kama arafta, wanda ya riga ya rikice daga baya kamar yadda ka sani. Dan haka dai kun ga wato dai magana tana nan akan cewa zaka iya karawa akan waɗancan kabarbari, ba magana an yi nasakin adadin kabarbari cewa wai an tsaya akan huɗu. Duk abin da ya nuna haka ba sahihi bane ba.
Ko da wani wata rana ya zo ce maka ai ƙarshen abin da annabi ya rayuwarsa shine kabbara huɗu, da aka bai halatta ba a ƙara akan huɗu, sai ka ce me duk wannan ruwayoyin zaifai ne. Irin waɗannan bayanan ya kamata ɗalibin ilimi ya haddace su, sukan taimaka. Malam Albani ya kusanto su kusa. Na'am.
الثاني عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال: لما وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على حمزة أمر به فهيئ إلى القبلة ثم كبر عليه تسعا. وتقدم أيضا في المسألة 69 الحديث الثاني صفحة 404.
Jamil. Na biyu shine a hadisin Abdullah dan Abbas, lokacin da manzon Allah ya tsaya akan gawar Hamza, amara bihi fa huyya, yayi umarni sai aka gyaggyara shi aka ajiye shi ilal qibla, zuwa ga al-qibla, thumma kabbara alaihi tis'an, sai masa kabarbari tara. Ma'ana wannan shine abin da ya tabbata, sabanin abin da za a ce wai yayi kabarbari tara sannan yayi bakwai sannan yayi kaza sannan yayi kaza a cikin katla uku. Wadannan hadisai ba sai hai ba ne ba. To ina ga sai mu dakata nan ko abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya taimaka. Mas'ala ta gaba kenan za a tashi akan daga hannu ko rashin daga hannu, wanda ita ma tana da muhimmanci insha Allah. Allahumma mijinta ya mutu ya bar ta da juna biyu, bayan mutuwarsa da wata 5 sai ta yi bari, to ta fita kenan daga takaba. Eh, amsa a nan ta fita daga takaba, da Ubangiji ta'ala ya nuna waɗanda suke da juna biyu fitarsu daga idda, sawa'un idda ce ta an sake ta ko idda ce ta takaba, shine haife abin da ke cikin ta, haife shi ko sauke shi. Allah bai nassanta cewa sai haihuwa ba. Yace wulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, sai ya ce masa alwada, ta iya haifewa sai ta iya kuma bari ne, na haka ta fitar da takaba shi. Allahu akbar. Wannan yana magana akan zama da ake a gidan makoki. Mun sha faɗa cewa wannan al'ada ce, ba sunna ce ta sallah haka ba, al'ada ce. Sannan kuma sai abinci da ake dafawa ana ci, wanda ya ce kuma daga dukiyar marayu ne, in daga dukiyar marayu ne ya zama haramun kenan. Sannan in kuma mutane sun mayar da abin ne kaman biki, shi ma ya zama haramun. Da bai kamata mu koyi da arna ba suna biki idan an mutu a ta kawo kala kalar abinci ana ci. Amma idan waɗansu ne suka taimaka wa gidan da aka yi rasuwa da abinci, to wannan dama ya tabbata a cikin sunna. Manzo Allah ya ce isna'u li ali Ja'far ta'aman fa innahum qad atahum ma yushbiluhum. Ku dafa abinci ku kai gidan Ja'far lokacin da Ja'far ibn Abi Talib yayi shahada a gazo Mota, ya ce fa innahu qad atahum ma yushbiluhum, abin da zai shagaltar da su ya zo musu. Wato za a dafa abincin a baiwa iyalin kenan, ba waɗansu mutane da za su zo su taru a wajen ba dan su ci abinci. Wannan na tambaya dangane da yin tahiyatul masjid a fili na wajen masallaci ko filin da yake maƙwabtaka da masallaci ko irin harabar masallaci, banda cikin kokowar masallacin da yake ginin. Tahiyatul masjid za ta tabbata ne akan ka in ka shigo cikin masallaci. Amma wurin da yake fili ne da aka kara masallaci ya zanto haraba, to ba a cewa duk wanda ya shiga wajen sai ya tahiyatul masjid. Ina fata kun fahimta. Dan mutum ya ga dama yayin nafila dan wannan to ya shi yana da ladan yayi sallar da nafila. Amma wajibta masa tahiyatul masjid ga wanda ya zo kamar wannan filin namu na can wajen masallaci, to ai baya cikin hakikanin masallaci, nan da yake cikin masallaci, can wani fili ne da yake maƙwabtaka da masallaci. Domin inda a ce mutum zai zo itikafi sai ya itikafi a can filin, za a ce ya itikafi a cikin masallaci? Ba za a ce ya itikafi a cikin masallaci. Wannan ce na kana cewa Ishaq ibn Rahuya ko Rahawayhi, kai ne ya kamata ka inganta ilimin ka. Ishaq ibn Rahuya haka malaman hadisi suke faɗar sa, ba Rahawayhi ba. Rahawayhi malaman lugha ne suke faɗan wannan, sun su sa shi babu ɗaya da su irin su Kalawayhi, Rahawayhi, Sibawaihi, Niftawayhi, Amma malaman hadisi abin da suke ce masa Ishaq ibn Rahuya. Kuma tunda littafin da muke karanta ya shafi riwaya, sai na tafi akan ka'ida. So in littafin lugha na zo zan karanta sunansa ya zo zan ce Ibn Rahawayh. Ka'idar ilimi kenan, ko ne istilahi ka tafi a yadda yake. Da haka kenan gyaran kura ka so kai bai. Kai, waɗansu ma suna da ƙarancin fahimta wani lokaci. Yanzu hadisin da annabi ya faɗa, khairun nas man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alherin mutane shine wanda kwanakin su suka yi tsawo sannan ayyukan suka yi kyau. To wai sai kuma ya ce wai gashi manzo Allah ce a'udhu billahi min an arda ila arzalil umri. Me hada su da juna? Me hada su? Bari in tambaye ku, wani shekaru mutum da za a ce shi ma ya daɗe, lalle ya manyanta kafin ya mutu? Wani shekaru? Idan ya 60 ya manyanta kafin ya mutu. Haka idan ya 70 shi ma duk yayi mai ya manyanta kafin ya mutu. Amma kai wasa 60 ya mayar da shi arzalar umuri? Annabi ba shekarun 63 kafin ya bar duniya, matarsa Aisha shekarun 66 kafin ta bar duniya. Don wannan ya zama arzalul umuri? Arzalul umur din ai baya da shekaru iyakanta. Yawanci wani yana ɗan shekarar 60 maza ga yana arzalul umuri, wani sai ya kai 100 ma bai zama arzalul umuri ba. Muna da wani dattijo da na sani a Daura, in ba cikin 'yan shekarun na ba 1 zuwa 2 ya rasu, yana da shekaru kusan 110, amma keken ke hawa ya tafi gona. ‘Ya'yansa da kin suka hana shi gona yake tafiya, shekarar 100 da wani abu. Da ya kai arzal umur zai tafi gona? Kai mai ka fahimta arzal umur? Da ku daina gaggawar itirazi, ka gama fahimtar abin da kake son kai itirazi, sai ka yi itirazi mai daɗi. In ba haka ba to sai ka kawo shi a sigar tambaya, to sai ka samu ribar ilimi. Domin duk wanda ka mutunta shi a cikin tambaya to ya fi sakewa ya baka mai ilimi a kansa mai kyau, kai kuma sai ka karu ta fuskar ilimi. Amma duk wanda kawai itirazi to shikenan sai ƙyale kar jahilcin ka, zai bari sai wata rana kana ganin wannan abin da aka ilimi ne, ka je wani wuri inda zaka kunyata. Amma in ka kawo shi a sigar tambaya to shikenan sai ka karu. Waya masa karin bayani dangane da hadisin da yake cewa ku karanta mu mutan ku suratu Yasin. Wannan ba hadisi ba ne ba, baya da asali. Abin nufi bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Wannan na cewa me kimar littafin al-azkar na Imam an-Nawawi a wurin ɗalibin ilimi, dan ya zo dan suna cewa cikin hadisansa akwai da'ifai. Littafi ne mai kyau, kuma maganar akwai hadisai da'ifai a ciki akwai, amma akwai wani malami da ya masa hidima, shine Salim ibn Eid al-Hilali. Ya yi masa hidima sai ya sa masa suna Sahihu Kitabil Azkar, wato ciki sai ta ce yayi bayanin hadisai sahihai da da'ifi, duk da'ifin hadisi yayi bayanin sa, duk ingantacce kuma ya bayyana maka ingancin sa. To in ka tashi saya, in ka samu wannan Sahihu Kitab al-Azkar na Salim ibn Eid al-Hilali, to ya hutar da kai daga wahalhalun kai ka binciko da kanka dan ka gane kaza da'ifi ne ko ba da'ifi ba ne, ko kai ta bin malamai kana tambaya wanda yake zai baka dogon zango zaka buƙata dan ka haka. Amma littafi ne mai kyau ƙwarai ne Imam Nawawi, kuma tunda ya yi masa babuka kamar da ake babuka a cikin littafin hadisi ko na fiqh, ya abin nan kuma ya kawo asar da maganganu na magabata, littafin da yana da kima matuƙa sosai da sosai, littafin al-azkar na Imam Nawawi, musamman in ka ɗauki shi wancan sahih kitab al-azkar da Salim ibn Eid al-Hilali yayi. Alaikum salam. Bani ba. Ibn Qayyim al-Jawziyya ba al-Jawzi ba.
Ibn al-Jawzi daban da Ibn al-Juziyya, Ibn Qayyim al-Juziyya. Ɗaliban ilimi suna kwabawa da dama, wani lokacin har malamai a filin masu. Duk inda ka an ce Ibn al-Qayyim to shine al-Juziyya, amma wancan Ibn al-Jawzi daban. Kaga ba lokaci da ma suka rayu da Ibn al-Jawzi ya girmi Ibn Qayyim al-Juziyya, daban daban. Ibn al-Jawzi shine mai littafin Talbis Iblis. Wannan littafin yana da kyau ƙwarai da gaske. Ya yi magana yadda Iblis ke rikitar da mutane, suka ha'u ya shagaltar da su da wani abu, muhaddisun haka sufaye, da irin yadda shaidan ya shiga wa sufaye ya sa su kiɗa da waƙa da rawa. Allah dai ya yi bayani a littafin yana da kyau. Haka karni na biyar, ma'ana wajen shekara 900 da wallafa littafin. Inda yanzu mutum ya sai a ce idan izala ne ko a ce wahabi ne ko na abu. Ma'ana dai akwai bambanci tsakanin Ibn al-Jawzi da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Na'am.
Ya halatta mutum ya lizinci in zai tashi sai da za a hannunsa wajen sallah?
Eh?
Mutum ya lizinci abin da zai tashi sai da za a hannunsa.
Tashi wajen yin ajalu? Eh, ba dole ba ne ba. Mustahabi ne, in kai kana da lada, in baka yi ba kuma sallar ka tayi, ba dole ba ne. Na'am. Ina jin ka.
Mutum ne irin mahaifinsa ya rasu, sai gani a unguwar shi limamin da zai masa sallah ɗan bida'a ne. To sai kai kuma kake ganin cewa ba zai yiwu shi wannan ɗan bida'a ya yi wa mahaifin sallah ba. To sai na yi musu dabarar cewa mahaifina ya mun wasiya cewa in ya rasu ni in masa sallah. Na zo na musu bayani saboda ka kare wannan shi ɗan bida'a ya shiga gaba ya wa mahaifina sallah ba. Kuma abin nan ɗin.
Ita matsalar yadda za ta koma, tunda yana magana cewa an yi masa rasuwa kuma ya lura wanda zai wa mamacin sallah dan bid'a ne, shi ya rishi ko bai nutsu ba, sai ya zo ya dabara cewa mahaifin ya yi masa wasiya cewa in ya mutu shi zai masa sallah dan dai ne sai da wancan dan bid'a. Ni na ganin yadda za mu mu'amalanci matsalar shine bin dan bid'a sallah ko da ta kamsu salawat ta halatta ko bata halatta ba, amma a samu Ahlus sunna shi yafi wannan, kowa ya da wannan. Bin dan bid'a jaiz ne, bin Ahlus sunna kuma aula ne, shi yafi. To idan haka ne sai ka ga maslahar da ke cikin yaduwar da'awa a wajen ko rashin maslaha, sannan yadda da kai in ka faɗi wannan ko rashin yadda da kai, sannan shi dan bid'a ya iya sallah yadda sunna ta tanada ko bai iya ba. Akwai dan bid'a da ya iya yadda sunna ta ce, yana yin bid'a da daban, amma in tashin sallah zai yi yadda sunna ta ce. Amma mu a nan gurin sun fi zama yan kaɗan, da wuya ga dan bid'a da yake sallah, da wuya. Ko dai ya iya dai, to ba dai yadda annabi ce sallu kamar ra'aytum muni salli. Wannan ita ce matsala. Idan akwai matsalar bai iya sallah ba, ababen da za su zo nan za mu gani waɗanda ake karantawa wajen sallar gawa, addu'o'in nan ya iya su kuma zai yi su, to wannan babu laifi. Sai ka nemi wanda zai yi, ko ka yi haka ɗin, ko kuma ka nemi wani ne. Wannan uwa yana complain cewa da yawa daga cikin Ahlus sunna sukan yi sakaci kan abin da ya shafi jana'iza, ko wajen zuwa sallah din, ko wajen zuwa makabarta, ko kuma wajen yin wanka din ma, ko wajen yin likafa. Sai ga koda mutum Ahlus sunna ne aka yi masa mutuwa, to waɗanda za su jibinci wankan gawan da likafani da kowa da kowa wato yan bid'a ne. To wannan kuma kuskure ne, ya kamata ababen da muke karanta muna tabbata su. Inda muke kuskure sai muke ɗauka cewa da ita sallar da wankan da likafanin duk ana buƙatar sai an samu babban malami, buƙata ake wa iya. Cikin ɗaliban ilimi duk wanda ya karanta kitabul jana'iz ko babul jana'iz cikin kowane littafi na hadisi ya iya, shikenan shine aula. Zo ya wuce yayi bayanin yadda za a yi likafani, bayanin su kuma sai zama wahala. Akwai abin da ya fi likafani sauƙi a bayanin da muka yi a cikin littafin nan tun da makaranta zuwa yau, ba abin da makaranta mafi sauƙi irin mai irin likafani. To amma tunda an saba wancan na al'ada duk sai ake jin tsoron shi. Shi yasa da an mutu a unguwa in mace ce sai a nemo wata tsohuwa wadda ko alwala ba ta iya ba, ita za ta yi wa wannan matar wanka. In namiji ne ko sai a nemo wani malamin bid'a ko wani dan tsubbu shine zai yi. To wannan kuskuren ɗaliban ilimi ne, ina fata an fahimta.
Wato kar ku ɗauki abin a al'adance, a yi mana rasuwa a gadon kaya, in yi tunanin sai na nemo Imam Abbas a Jami'ar Bayero, sai na nemo Sheikh Abubakar Jibril a Jami'ar Bayero, tunda shine limamin jami'a ya zo dole shi zai wanka, shi zai kaza. Ba sharadi ba ne ba haka. In nemi ɗaliban ilimi da suka iya wajen likafani, wajen wanka, wajen abin nan. Idan haka an zo wajen sallah, idan wani babban malami ya zo da ake ganin yana da falala, yana da sabiqa wajen kira zuwa ga sunna da da'awa ga musulunci, yana kwatanta gaskiya da riƙon amana da menene, sai a tunda ceto ne ana buƙatar waye fa sarki wajen mai samo wa mutum ceto. Wannan idan duk mu ga wancan tsarin da muka karanta ba a nan na cewa shugaban gari shine zai ko wanda ya ayyana auna ibu au kaza. Ina ba za mu fahimta. Allah samu gane. Daga kai shikenan. Na. Ina jin ka.
Rasuwa ce aka yi, mata ta haihu, sai yarinyar ba ta fi yini ɗaya ba sai ta rasu. Da aka zo za a yi abin nan ɗinta, sai limamin unguwar sai ce tunda yarinya ce jaririya ya hani da aka yi wannan binne gawa a cikin gida babban mutum.
A'a. Duk gawa ya kamata a kai ta makabarta, ko da ta yaro ce jariri ko za a kai ta makabarta, ba a cewa binne a gida. Shi binne mutum a gida gaba ɗaya bid'a ne. Ya saba sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai fa in ana ganin akwai waɗansu ɓata gari da in sun san wani na makabarta za su je su tone don su yanki wani sashi na jikinsa, ko don a canfa shi, ko don a yi wani tsafi. Dan shi ana ganin shahararren mutum ne, kila ana ganin wani ɓangare na jikinsa in an yanka za a yi tsafi da shi. Ka san akwai wannan canfa. To sai aka yi a gida dan saboda wannan dalilin. To kila a samu mafita, amma aslan binnewa a gida bid'a ne, makabarta ake kai mutane. Annabi da yake da kususiyar an binne shi a inda ya mutu, wannan kuma dukan annabawa haka ne, tunda ya bayyana cikin hadisi cewa dukan annabi ana binne shi ne a inda Allah ya karɓi ransa, ba a cira shi daga nan a kai shi wani wuri. Dukkan wani annabi haka aka yi musu.
قدر الجنائز.
Kana yadda Ali bin Abi Talib ya bambanta tsakanin waɗanda suka je yaƙin Badar da sauran mutane wajen adadin kabarbari. Wato wannan ya nuna ma'abuta falala kenan a iya fifita su. Shine yake tambaya yanzu waye ma'abuta falala? Waɗancan mutanen Badar nassi ne nuna falalar su karara. Banda su yanzu duk wanda za mu faɗi falalarsa za mu ginu ne bisa ga mai kyakkyawan zato, kyautata zato. To wannan ba lallai ba ne ya zanto mai ilimi, ya iya zantowa mai ilimi, ya iya zantowa wani mai kuɗi da yake aiki da addinin musulunci da kuɗinsa, ya iya wa wani ɗan boko da ya riƙe wani mukami ya yi tasiri a wannan mukamin da ya riƙe, ya shugabanci wata makaranta ya kawo gyara, ya shugabanci wani department a university ko faculty ya kawo gyara. Duk wanda yana da falala, an sani shi taimakawa addini, ko wani ɗan kasuwa mai falala, ko wani ɗan siyasa gogagge wanda ya an san shi da wakiltar addini a cikin harkokinsa na siyasa. Duk wannan ma abuta falala ne. Ko wani bawan Allah talaka da aka san shi a masallaci, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, baya da koko wanda zai waɗancan hidima da waɗancan ke yi, amma yana da hidima wa masallaci a iya daidai capacity din shi. Yadda wancan baiwar Allah ta share masallaci, manzon Allah da ta mutu ya ce gobe sa ku sanar da ni ba. Kaga ai tana da falala, manzon Allah ya nuna falalar ta karara, ya tashi ya je har kabarin ta ya mata sallah, saboda wannan kanat taqumul masjid taltaqitu al-khiraq wal idan fil masjid, tana tsitsince tsummo kare da akukuwa a cikin masallaci. Manzo Allah ce a kai shi kabarin ta je mata sallah. To duk wanda ya bayyana ta irin wanda ya shahara da aikin alkhairi ya zama kullu fadl kenan. Dan fadala ba wai ana nufin mai dukiya ba, mai dukiyar da baiwa addini aiki ba.